Za ku yi min abuwa saboda ina da mashako. To ni abin da nake so in faɗa, abu guda biyar nake so zan faɗa. Domin idan baka san girman ni'imar da Allah ya maka ba, to ba za ka iya gode masa gode wadda ta dace da kai ba. Gwargwadon yadda ka san girman ni'imar da Allah ya ma, gwargwadon yadda za ka gode masa. Kuma kowane mutum yana tasarrufi ne da gwargwadon iliminsa. Shi kuma ilimin nan nasa shi ne yake haskaka hankalinsa. Shi kuma hankalin nan shi yake jagorantar yadda zai rayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bauta wa Allah har a dinga ganin bautan nan ya rage, amma yana cewa me yasa ba zai gode wa Allah ba? Saboda ya san girman ni'imar da Allah ya masa. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, aikin da ta yi ya zama wajibi a dinga tuna wurare da suka shahara da barna shekaru da yawa ba su gyaru ba. Wasu wuraren ma da karatu a wurin, da makarantu a wurin, da komai, amma ba su gyaru ba. Wannan ƙungiya ta Izala ita zo ta gyara. To ya kamata mutane su dinga ganin girman wannan, su ga girman wannan ƙungiya, girman waɗanda suka yi wannan aiki, da kuma girman wanda suka asasa wannan abu, su kuma dinga jin cewar Allah ba ƙaramin ni'ima ya mana mu a Najeriya ba, da ya zama da baki ɗayan Najeriya ba inda ba za ka sami Izala ba, kuma za ka samu ta yi irin wannan aiki gwargwadon damar da ta samu. To wannan wajibi ne mu dinga tuna ni'ima wannan. Shi yasa Umar bin Khattab yana cewa addinin Musulunci zai dinga tsintsinkewa gaba-gaba idan aka waye gari a cikin musulmi akwai waɗanda ba su san jahiliya ba. Domin idan mutane ba su san jahiliya ba, ba za su ga alherin da musulunci musu. Shi yasa ake karantar da adabul arabi, saboda kaga tarihin Larabawa da abin da suke ciki na rayuwa, kuma musulunci ya zo ya canza waɗannan mutane a cikin shekara 20. To wannan abin da ya sa na faɗi wannan saboda mutane su ƙara himma. Waɗannan alhamdulillah za ka ga ga su malam suna tsufa, amma ga matasa suna tasowa. Waɗannan matasa a cusa musu su san cewar ba ƙaramin ni'ima suka samu ba, kuma su riƙe abin da suka samu. Kamar ɗa ne ya tashi ya ga babansa ya tsufa, amma bai san wahalar da ɗan nan, shi ɗan bai san wahalar da uban nan ya sha har ya auri mahaifiyarsa, har ya gina gida. Da haka shi burinsa tun da ya gan shi da kuɗi, ya ba shi kuɗi ya sai mota. Kamar yadda aka yi bayani kan cewa Bill Gates ya je sayan kaya yana neman mai sauƙi, amma ɗansa ne zo sai ya nemi mai tsada. Aka ce ya aka samu haka? Ya ce ai shi ubansa mai kuɗi ne, ni ko ba na talaka ne. Ina fata kun fahimta. Da haka to ni'imomin Allah ba za su kirgu ba, in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan haka to wajibi ne mutane su dinga tuna ni'imomin da Allah ya musu, domin su san girman Allah, su san taimakon da ya musu. Wannan shine abu na farko da nake so in faɗa. Abu na biyu shine wannan ƙungiya ta zo da abin da ƙungiyoyi ba su zo da shi ba a da. Ta yi asibiti, ta yi makaranta. A da can abin da ƙungiyoyi suke yi shine karantarwa, kuma ba su damu da su gina makaranta ko asibiti ba. Amma yanzu gashi an samu makaranta har ta zama institution, kuma za ta zama jami'a.
Kuma gashi ma wasu daga cikin 'yan uwa suna yin jami'a. Wannan ci gaba ne wanda ba a samu ba. Jama'atu Nasril Islam da ta kafa tuntuni da ƙasaita irin ta su Ahmadu Bello, da dukiya irin ta wannan lokaci, da kuma aka shigo da sarakuna, amma ba su iya samu sun yi wannan ba. Wannan wata ni'ima ce wadda imanin mu a Najeriya, iwa musulmi, yawa Afirka, yawa duniya, ba kawai yawa Izala ba, ba kuma kawai yawa Arewa ba ne, ba kuma yawa Najeriya ba ne, ba Afirka ba, duniya, saboda shi musulmi na duniya ne, domin saƙon musulunci na duniya ne, kafatin nasu. Kuma addini damar rahama ke so ya zama. Abu na uku da nake so in faɗa shi ne, wannan ƙungiya wadda ta zama cibiya, ta fi ƙarfin ƙungiya, ta zama institution. Don me? Shekara 42 ko da uku a yanzu kuma tana nan. Wannan ta tashi daga ci ta ƙungiya. Don me? Saboda yanzu ba ƙungiya ba ce, institution ce. Don ba za ta iya tashi ba, ba za ka iya rushe ta ba, ba za ta iya mutuwa ba, ba za ka iya kashe ta ba. Saboda me? Saboda ko'ina tana da rassa, kuma ko'ina tana nan. Allah ji kan Malam Ibrahim Umar Kabo yake cewa ko da mutum bai shiga Izala ba, ko da mutum bai yadda Izala ba, ta sa masa shakka akan abin da yake ba daidai ba, wanda da yake yi kunce sa a shiru, ba wanda yake ce da shi ta tafasa, yana ganin shi ne akan daidai. To yanzu ta sa masa shakka. To ga da haka ta sa masa shakka, da haka shi ma ba zai dinga ƙarfin hali irin na da ba. To rashin wannan ƙarfin hali irin na da shi kuma ba zai ba su karsashi ba. Idan bai ba su karsashi ba, da haka za a zo a wuce shi ko kuma ya rauni. Wannan shine abin da ya kamata a sa a cikin tunani na mutane, na cewar wannan ta zama institution, ta zama cibiya, ta zama agency, domin tana ayyuka na taimakon mutane. Abu na huɗu da nake so in faɗa shine cewa ƙasashen duniya duk ba gwamnati ce take gina ta ba, al'umma ne suke gina ƙasa. Ita kuma al'umma tana gina ƙasa ne ƙarƙashin wata cibiya. Za ka gaje duk ƙasashen duniya za ka ga cibiyoyi ne irin waɗannan su suka taimaki ƙasar. Amerika da kuke kallo, waɗansu mutane ne suka gina ta. Akwai Henry Ford, akwai Rockefeller, akwai Kennedy, su huɗu ne suka gina ta. Don haka wannan ginin shine lallai ya zama wannan ƙungiya wata zama institution, ta samar da hanyoyi sahihai na samun kuɗi sosai, domin kuɗi su ne rayuwa. Kashi 98 na rayuwar ɗan adam akan kuɗi suke. An tambayi Napoleon lokacin da yake ganiyarsa, aka ce me muke buƙata ne cin nasara? Ya ce kuɗi. Aka ce bayan su fa? Ya ce kuɗi. Daga nan fa? Ya ce kuɗi. Shi yasa Alkur'ani yake magana kuɗi, domin da kuɗin nan ne za ka iya burin ƙasa. Abin da yasa Amerika ta gagara kuɗi ne, ta fi kowa ƙarfin kuɗi a duniya. Abin da yasa duk inda ake wa Amerika, Turawa suna kin Amerika fiye da kowa, amma ta fi ƙarfinsu, 'yarsu ce, daughter of Europe. Amma wannan ƙarfin tattalin arziki, dole ne ka zama super power. Alhamdulillah, wannan ƙungiya tana da super power, shine tana da 'yan agaji. Kuma 'yan agajin nan da yaransu da manya ba sa gajiya, ko ina aka ajiye su za su tsaya. Wannan sallamawa ce. Na biyu, suna da hanyar sadarwa da za su isar wanda gashi nan. Na uku, suna da da'a da biyayya. Na huɗu, suna nan akan cewar wato duk wanda aka sa wa aiki zai aiki nan da aka sa shi gwargwadonsa, amma ba ta da kuɗi mai yawa. Da haka tana buƙatar kuɗi lafiyayyu. A da can da Catholic da Anglican da Protestant Ba su san hanyar neman kuɗi ba sai daga wajen ƙungiyoyin musulmi suka koyi sanin hanyar neman kuɗi, yanzu kuma sun fi kowa kuɗi. Yanzu ana so a hana shan giya a Ingila, amma ta gagara saboda kasancewa da hannun abin nan shugabannin addini a ciki, kuma jari ne mai ƙarfi yadda za a yi da shi an rasa yadda za a yi. Haka tashinta da wahala. Human rights da kuke kallo, abin da yasa take da ƙarfi a duniya saboda tana da jari a manyan kamfanoni na duniyar da in ta ce za ta fita dole a bi ta, za ka dole a yi abin da take so. Kuma abin da ya taimaki 'ya'yan Abiola suka yi nasara har June 12 ta kai yanzu, saboda 'yarsa da ta je America ta haɗa kai da human rights. Da haka wajibi ne wannan cibiya ta tashi tsaye ta ga cewar ta sake sabon tunani mai faɗi yadda za ta yi ƙarfi sosai, yadda zai zama na cewar duniya wannan aiki da ta ɗauko ya zama ya ɗore, domin ka shekara 40 kana abu, to ya gwada cewa da gaske kake, kuma ya gwada cewa za ka yi nasara, kuma an yi nasara. Kawai fatan mu shi Malam Sani Allah ya ƙara masa lafiya da ragowar dukkan shugabanni da suke a ko'ina, ya ƙara musu lafiya da himma. Abu na ƙarshe da yake son faɗa, kamar yadda Malam Sani ya faɗa a bayani, wani mutumin France ya mutu wajen shekara 200 da suka wuce. Ana ta maganar a ƙona Ƙur'ani ko a yi kaza ko a ɓata Ƙur'ani ko a yi kaza. Ina ji aka ce, me za ka, wace wasiya za ka ba mu, gashi ka tsufa? Yace wasiya ta da ku shi ne abu uku. Idan kuka ɓata abu uku a cikin musulmi, to kun gama da su. Saboda Malam Sani na magana kan akhlaq, kyawawan halaye. Kyawawan halaye suna tafiya ne akan aƙida, akan manufa, akan tunani, akan yarda. Ga likita a zaune da likitoci, wannan imanin da aka sa musu shi yasa suke aikinsu ba sa ji ba sa gani. Shi wannan imanin ne sa, ba don wannan imanin da aka sa musu ba da ya zama aƙidarsu, da ba za su yi ba. Saboda mun ɓata musu da zai daina zuwa asibiti. Duk ƙazantar mara lafiya za su kalle shi, su duba shi, ba ruwansu da wannan ƙazantar. Kamar yadda uwa ba ta ƙyanƙyamin ɗanta, ba ta ƙyanƙyamin mijinta. To shi ne wannan yake cewa abu uku za ku kula, ku tabbatar kun ɓata abubuwan nan guda uku. Abu na farko, family, ku ɓata tsarin zamantakewa auratayya. Kun ga yanzu bature baya cin ribar ɗansa. Da wahala wani bature ɗansa ya tunaninsa ya ce, "Ai bari in kawo maka abinci," sai ya kawo masa kati. Bature baya cin ribar ɗansa, baya cin ribar ɗansa. Amma mu sai ka ga ɗa ya gina wa ubansa gida, har ya sa sunan uwarsa, ya kawo masa ragon sallah, ya kai shi Makka, ya kai shi umara. Bature baya samun wannan, ya rasa fafutukai yadda zai dawo da shi da ɗansa a samu alaƙa da ƙauna irin ta ɗa da uba babu. Wani daga cikin mutanen Najeriya babba ne, ya yi ritaya, yana da gida a East London. Na kai masa ziyara, wata baturiya makociyarsa ce take cewa da shi, "Ka daure ka sai gidana in kashe kuɗi na kafin mutu." Rannan yana za ta taho za ta ƙetare titi, ta kasa ƙetarawa. Abin da ya haɗa su kenan, sai ƙetare da ita titi, ta tsufa, ya taho da ita. Ɗanta, wani mutum suna zuwa shike shike shike, sai ce, "Hi mom." Ta ce, "Hi." Ta ce, "Ka san wai wannan ɗana ne?" Amma ga wanda ba ɗanta ba ya tsallako da ta daga titi ya kawo ta gida, amma shi ɗanta na cikin ta wace, "Hi mom." To ice na shine ku yi ƙoƙari ku ɓata tsari. Shi yasa duk turawa za ka ga 'ya'yansu babu alaƙa mai kyau. Sai ya kashe ubansa, sai ya kashe ɗansa, baya tunani ya taimaki babansa ko misƙala zarratin. A rusa set up na family. Da haka wajibi ne a gina iyali, yara su san iyali.
Yadda iyali ya rushe, dama abin da wancan mafaranshi ya ce kenan, iyali su rushe, ya zama da cewar babu alaƙa tsakanin ɗa da uba, uba da ɗa babu. To kuma abu na gaba shine tsakanin miji da mata. Mun yanzu gashi ana yi, aure bai kai daraja aiki ba, aure bai kai darajar karatu ba. Wasu masu zo maganin auren nan ba shi da amfani. To irin wannan dole ne a san wannan. Abu na biyu da ya faɗa shine matasa. Lalle a ɓata tunanin matasa da hankalinsu da tunaninsu da rayuwarsu, ya zama su daina wani tunani mai kyau. Kuma yanzu shi ne matashi suke samu kuɗi, ya yi mota, ya yi ƙaton gida, ya fantama. Yara Allah da suke su shiga cikin siyasa don samu mukamai, don su more, don su ji daɗi. Saboda me? Saboda duniya ta tafi. Dama kuma tun 1971 ake magana kan lallai a talauci ya yi yawo ya faɗi, wadata ta tsuke 'yan kaɗan ta mutane. Saboda Bature ya ce in kana son karen kai bi ka, ka sa masa yunwa da kishirwa. To naka matasan nan dole ne a san yadda za a fito da yadda za a dawo da su hanya, domin su ne rayuwa. In suka lallace ba wani abu. Abu na uku da ya faɗa shine ku tabbatar cewa kun rusa ganin girman wani wanda yake ya isa a ga girmansa. To Izala ta yi sa'a wajen ganin girman malamai, girman shugabanci. Abin da yasa kuke kallon sarauta ta ƙi rushewa, duk abin da 'yan siyasa suke mata, saboda wannan girman na gaba da ake gani, wannan hierarchy ɗin. Abin da yasa aikin ɗan sanda duk rigimarsa, duk wani aikin ɗamara, soja ne, custom ne, duk wani aikin ɗamara, duk wani abu da za a yi na rigima ya ƙi rushewa saboda wannan girmamawar na wannan hierarchy ɗin da ba a rusa ba. Da haka lalle ne ya zama da cewar a kiyaye ganin girman na gaba da mai girma da duk mai kima ya samu girmansa. Domin Sayyidina Ali, a dunkule magana ta ƙarshe, Sayyidina Ali ya ba mu ƙofa da ya tara mutanensa ya ce ba makawa sai Mu'awiya ya yi nasara a kanku da yana da abu uku, kuku ba ku da shi. To alhamdulillah, wannan cibiya, wannan ƙungiya tana da su, amma ƙara inganta. Ya ce na farko suna da haɗin kai, kuku ba ku da haɗin kai. Yake gaya mutane su sai Ali bin Abi Talib, ya ce mutanen Mu'awiya suna da haɗin kai, kuku ba ku da haɗin kai. Abin da ya sa Afirka ba za ta iya samun 'yancin rayuwa ba, ba haɗin kai. Abin da ya sa ƙasashen Larabawa ba za su iya rayuwa cikakkiya ba, ba su da haɗin kai. Abin da ya sa Turawa suka ci Afirka suka yi nasara kansu, haɗin kai. To Aliyu bin Abi Talib ya ce da mutanensa, saboda ba ku da haɗin kai, don haka Mu'awiya zai nasara a kanku. Ice na biyu, duk wanda aka ba wa riko na wani shugabanci ko mukami ko aiki baya yi yadda ya kamata. Shi kuma duk wanda ya ɗora wa aiki zai yi shi yadda ya kamata, zai riƙe amana aiki. Duk inda ba a riƙe amana aiki to babu rayuwa. Na uku, ice suna yin biyayya ga shugabansu shine Mu'awiya, ni kuma ba ku mun biyayya. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaji magana a bakin mai ita. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine Malam Ibrahim Khalil, shugaban haɗakar malamai na jihar Kano gaba ɗaya. Da fatan abin da ya faɗa Allah ya sanya masa fafaɗan albarka. Muna.